Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
To yanzu tana ina tukuna ta zo mu tafi.
A'a, Amina fa ba ta nan. Amma in Allah da za ta dawo. Ba ta nan, ta fita. Za ta dawo
To abin da nake so da kai Sule, yanzu ka gani dai da idonka. Ko? Ni ma yanzu na zo na gani. Saboda haka shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Ruwanka ne ka tafi da ita, ruwanka ne ka barta, ba abin da ya dame ni, zan jira ka a mota.
A iyo, haba Hajiya Inna. Akwai abin da zai gagara? Ai tsakanin mu ba
Ni wannan abu ya gagare ni, ba abin da ya sha mu kai.
In kika tsaya ma ai duk da ke din za a gama.
Mama, eh, ni ma zan tafi.
Suleimanu, A binta za kai?
Eh, dama abin da yake faruwa shine idan Amina ta dawo, to gobe ta koma ɗakinta. Idan kuma bata koma ɗakinta gobe ba, to ko ta dawo ta zauna a gida.
A'a. Yo ya za a yi haka Suleimanu, zaman gida fa ba zaman gida. Haka Allah ya kiyaye. Zaman gida fa ba abu ne mai daɗi ba don Allah. Za ku jazan tsiya ƴar jarmiya ta. Ina. Allah to yanzu ina mafita. Bari in nemi waya. Ba zai ba.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
To, inna,
To Sule.
tunda ni kawai barin kama hanya in tafi da wurkar in.
Eh, daidai ne. Na ji daɗin zuwanka. In ne maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya kai ka lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya tsare hanya.
Amin ya rabbi.
Saboda kaga yanzu tun da ka taso daga ka zo tun daga Kano ka zo Zaria. To idan ka koma sai ka je ka samu baban yarinyar nan. Ba ya aiko ya ce ka je ba?
Eh,
To ba sai ka zo ka ɗauke ni mun je tare ba, Sule. Za ka iya zuwa, kai namiji ne. Ba sai mun je tare ba, ka je ka ji menene matsalar, duk abin da suka zo da shi. Ko mai kyau ko mara kyau aka san abin da ka je ka ji.
To ka rungumi kaddara, haka kaddara ka take. Kai namiji ne, ka daure, dama ake son a rungumi kaddara mai kyau ko mara kyau, ko ba haka bane?
Gaskiya.
Saboda haka duk abin da za su faɗa maka, kai haƙuri ka jajirce, haka Allah ya zaɓa maka. In ko man ta dawo ne, haka Allah ya so. In bata ba dawo ba ce, to haka Allah ya shirya maka. Ko ba haka bane?
Gaskiya.
Ka je babu komai, ka ji me zai faɗa. Allah ya kiyaye, ba sai na zo baka ce kuma ina gaishe shi da mutumin kirki ne. Ni yanzu da na zauna ma ne tunani Sule ne wa kaina karatun ta nutsu. Na gani a ra'ayina kullum shine in samu mata irin wacce nake so ka samu ra'ayina, wadda za a zauna lafiya 100%. To abin ya ƙi yiwuwa, ni ma ina da nawa matsalar, kuma biyayya kake mu. Duk iya biyayya ka neman Sule, kuma biyayya nan da kake ba za ta faɗi ƙasan banza ba. Insha Allah kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah, kuma da biyayya ta tana biyayya ka har abada za ta bibiye ka. Duk na sani wani abin kana so baka so, haka zan tursasa sai ka yi, kuma abin ma ya zo bai yi daidai ba. To yanzu na yi karatu sai na ga cewa idan na ce sai na samu mai ra'ayina wadda nake so ka zauna da ita, ne maka zaɓi daidai da abin da ra'ayina ya shirya, wacce za ku daidaita, wadda ba za a samu matsala ba, akwai matsala. To haƙuri za a yi, duk wacce ta zo ita ma a yi haƙuri da irin matsalar ta. Duk mutum na duniya yana da matsalarsa. Mutum tara yake bai cika goma ba. Kowa da halinsa mai kyau da halinsa mara kyau. Ko ba haka bane?
Gaskiya.
Saboda haka to abin da ne tunani ni yanzu, wannan yarinya da muka haɗa dai da sauti ko in tambaye ka, kaje?
Eh, ban je ba, ban samu na je ba.
Ka ji wani kuma
Bata kira ni ba ne, so.
To bata kira ka ba, kai fa ka gaya min cewa yarinyar nan ka san har ka nuna min gidansu ɗan gidan waye waye, gidanta babban babanta babban lauya ne ko menene. Kuma sannan ka san gidan dan bata bugo ta bugo maka sai ka je ai. Ka je ka same ta. Ku tattauna Sule, sai da ne addu'o'i mai kyau na zauna kafin Allah haɗa ni da yarinyar nan. Kuma yarinyar nan daga jin lafazinta ka san yarinya ce mai ta fito gidan tarbiyya da mutunci, ta san me take, yarinya karama da lafazi irin wannan.
Ba damuwa, zan je in Allah ya yarda.
Saboda haka to Ubangiji Allah ka sa yarinyar nan ta zame mana alkhairi.
Amin ya
Ni yanzu tsakanina da kai, in ma wannan yarinyar Allah ya sa kun daidaita, duk abin da za ka yi na baka wuka da nama, ku daidaita kanku, ku yi abin da za ku yi, iyakaci na isa albarka ido ne nawa. Idan ka nemi shawara ma Allah ya auren in ba da shawara, idan baka nema ba Sule, tsakana da kai kullum addu'a, ku je ku ta Allah ya tsare, Allah ya kare.
To shikenan.
Eh, to Allah ya tsare.
Amin ya rabbi. Bari in sauri in je.
Allah ya tsare. Da Allah kai tuƙi a hankali, ka dan san titin yadda yake, don Allah kai hankali.
Insha Allah, insha Amin ya rabbi.
Allah ya tsare. Addu'a ta tana tare da kai.
To shikenan.
Da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya maka bukatunka. Allah ya tsare.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
To, Suleiman, na kira ka ne saboda in sanar da kai irin hukuncin da aka riga aka yanke. Amma kafin nan dukkan mu musulmai ne. Shi lamarin rayuwa na duniya dama haka Allah yake tsara wa mutum. Wa man qaddara Allahu haqqa qadari. To, yarinyar nan mun zauna mun yi magana da ita, ma'ana Fatima. To gaskiyar magana babu ɓoye-ɓoye tsakaninmu da kai. Fatima ta zaɓi ta koma gidan tsohon mijinta. Gaskiyar magana har ga Allah ni ba haka na so ba. Na so a ce Fatima ta yi zaman rayuwar aure a gidanka, kuma zaman rayuwar aure na har abada. Ban so a ce wannan auren naku ɗan takaitaccen lokaci ba ne, amma haka Allah ya ƙaddara. Don haka ka yi haƙuri, ina mai ƙara baka haƙuri. Kuma gaskiyar magana Suleiman, na ji daɗin kasancewa na siriki a gare ka, domin kai ka aure 'yata ta farko, Allah bai mata tsawon rai ba. Gashi na baka Fatima. Wallahi Suleiman, inda ina da wata a cikin gidan nan, wallahi ina mai tabbatar maka da cewa zan ƙara maka aurenta. To amma haka Allah ya ƙaddara a rayuwa, ba mu kuma isa mu kauce ma rayuwa ba. Don haka ko da ka nemi aure nan gaba, to ni matsayin uba nake a gare ka. Ni ka gaya min, na maka alƙawarin ni zan wakilce ka duk abin da uba Yake wa ɗansa, wallahi Suleiman zan maka shi muddin ina numfashi a rayuwa. Saboda haka ina maka fatan alheri. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Duk wani abu da zai zo ya zama cikas a rayuwanka, gabanka da bayanka, Ubangiji Allah ya tsare shi. Ubangiji Allah ya tsare. Ubangiji Allah ya ƙara maka martaba da ɗaukaka. Na gode, Suleiman.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya bani ikon saka muku kamar yadda kuka yi min halacci da karamci a gidan nan. Na gode sosai, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Abba.
Haka zan koma ciki, bari zan turo maka Fatima. Sai ku za ka ƙara jin wasu abubuwa ma daga bakin ta nan.
To shi ke.
To na gode.
Zan je wajen mota.
To in an je a gaida inna.
Za ta je.
A gaida ta. Madalla. Salamu alaikum.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa.
Wa alaikum assalam.
Ya kwana?
Lafiya ƙalau, Fatima. Alhamdulillah.
To, daman dai to ba wani abu bane ba dai akan dai hukuncin da na yanke ne. Gaskiya na yanke hukunci zan koma gidan tsohon mijina. To shi ne yasa na ce bari na kirawo ka na ƙara jaddada maka haƙurina. Dan Allah ka yi haƙuri. Ba wai na zaɓi zan koma gidan mijina ba ne saboda kai baka kai ba ko saboda wani dalili. A'a, kai ma dai ka yi iya bakin ƙoƙarinka. Amma dai ni na zaɓi na koma gidan mijina ne saboda akwai alƙawura da dama kamar yadda na gaya maka a tsakanina da shi, wanda ni ba zan iya karya shi ba. Dalilin da ya sa ma ne ta zaman jiran shi kenan. To, banda dai Abba ya kirawo ni ya mun maganar ka. Gaskiya ni ba zan iya tsallakewa maganar shi ba don ina ganin kamar umarni ne. To shi ya sa ma har na yadda na karɓa na aure ka. To tunda Allah ya sa yanzu ya dawo, gaskiya ba zan iya zama da kai ba, sai dai in ƙara baka haƙuri. Kai ma Allah ya baka mace ta gari.
Mun yi magana Fatima da Baba yanzu, shi ya ce dama zai ma turo min ke mu yi sallama. Fatima, in dai haka ne kaddarar mu ba zan ce komai ba. Duk abin da Allah ya kaddarta wa ɗan adam in ya karɓe shi, to yana ma daga cikin imani ka yadda da kaddarar da izo maka a koya yake. Na kuma riƙe dangana, na yadda da wannan abin da ya same ni muƙaddari ne daga Ubangiji. Kuma haka ake so dama mumini duk sanda wani abu ya same shi, to ya ɗauka Ubangiji ne ya tsara masa haka a rayuwa, wannan shi zai kai shi ga nasara. Na yadda ba wai dan ina son mu rabu da ke ba, ba wai dan ban ji daɗin rabu, na ji takaici sosai a zuciyana na rabuwa da ke. To amma idan na ce zan ci gaba da jin takaicin koko in ji ɓacin ran, shin ne wa kaina adalci? Da na duba haka sai na baiwa zuciya na haƙuri da dangana na rashin ki da zan yi. Ina muku addu'an Allah ya ba ku zaman lafiya da tsohon mijinki da Allah ya sa za ku koma yanzu tare da shi. Wannan shine fata na a gare ki.
Daman na san ba za ka ji daɗi ba, amma ina so ni ma ka fahimce ni. Akwai alƙawarurruka da dama tsakanina da tsohon mijina, wanda wannan alƙawarin ne ma yasa na ta jiran shi tsawon lokaci. Ba dan sanadiyar Abba ya kira ni ya mun magana ba, gaskiya ba na iya jin zan iya auren wani. To kuma sanadiyar ina ganin girman Abba, ba zan iya ce mishi a'a ba akan maganar da ya zo min da ita ba. Wannan dalilin shi ya sa na ce ka yi haƙuri. Insha Allahu, ni ma zan ci gaba da taya ka addu'a. Allah ya baka mace ta gari. Sannan kuma tsakaninka da tsohon mijina akwai bambanci. Ba wai na ce wai ko rayuwarku ba ɗaya ba ne, a'a. Kai ma kana da adalci sosai kuma kana da kirki daidai naka, amma kuma ka fi shi ta wani gurin tunda ka ga shi mutum ne mai rauni wanda ni ba zan iya juya mishi baya ba a wannan gidan da ake ciki.
To, babu komai Fatima, ke ma kin ce wani abu. Kuma kamar yadda na faɗa miki na riga na anshi kaddara, duk da ba haka na so ba.
Ni kawai dai abin da zan yi, zan muku fatan alkhairi ne. Allah ya sa wannan zama da kuka dawo ya sa alkhairi a ciki.
Amin ya
Kuma insha Allahu ba wai zumunci ya yanke ba ne. Har yanzu akwai zumunci tsakanina da gidan nan, tunda akwai haihuwa, akwai kuma mutunci. Abba kamar mahaifina yake. Kuma ke ma kin yi biyayya da ya zo miki da buƙatarsa a lokacin da ya dace kika ansa. Kika kuma ki yadda ki rayu da ni duk da ba mu taɓa wata mu'amala ta soyayya tsakanina da ke ba, shi ma na gode.
Gaskiya ne, haka ne, mu ma mun gode sosai da karamcinka. Kuma ina dai mai sake faɗa maka, ba wai baka kai ni na zauna da kai ba, a'a, sai dai shi tsohon mijina yana da rauni, kai kuma ka fi shi abubuwa da dama. Wannan dalilin ne yasa gaskiya ba zan iya tsallake mishi ba. To sai kuma magana na biyu game da yarinyar nan 'yar gidan Laila. Na yi alƙawarin zan ci gaba da riƙe ta tun a baya. To gashi mun zauna da tsohon mijina ma mun sake yin maganar dai za mu riƙe ta, shine muke neman alfarma don na saba da ita, bana son na rabu da ita. Don Allah inda dama dai a bani ita, don Allah mu ci gaba da riƙe ta.
To Fatima, wannan buƙata da kika zo da shi babu damuwa, ni in a wajena ne bani da matsala, duk abin da kika buƙata zan miki. To amma tunda akwai inna mahaifiya ce, ya kamata na zauna mu shawara da ita, duk abin da muka yanke in Allah ya yarda zan kirawo ki na sanar da ki.
To ni dai na gode, sai an jima.
Amarya, baki laifi ko kin kashe 'ya'yan masu gida.
Na fara.
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Daman na ce bari na tambaye ka me kake so a dafa.
Me za a dafa? Ai yana hannunki wa amarya.
A'a, ni dai zan fi jin daɗi a ce kai ne ka zaɓa da kanka.
To shi kenan. Kin san me nake so? Duk abin da zuciyarki yake so kike sha'awar ci, to ni ma shi abin da zuciyar nake so. Shi nake son ki dafa.
To shi kenan, ba zan ja ba to.
Amarya, ba ki laifi. Amarya. Kai, Allah na gode maka. Aure daɗi. Lalle yarinyar nan akwai tarbiyya. Lalle duk mutumin da ya rasa mata ya rasa wani sashi mafi girma a cikin zuciyarsa ko rayuwarsa baki ɗaya. Masu kallo, kun ga irin halin da na shiga. Bayan rabuwana da wato matana na baya, babu wani rabuwa aure da fi min ciwo a cikin jerin matar da na aura kamar rabuwana da Fatima. Duk da zama ɗan kaɗan muka yi, dududu bai wuce kwana 3 ba, na fahimci ita mace ce ta gari, yarinyar kirki ce. To amma ba wannan shine saƙon da muke ƙoƙarin turawa masu kallo ba. Shin na huta ko inna ta huta? Tunda inna ta raba ni da matata ta farko, ban ƙara samun daidaito a rayuwana ba. Da ta bari na rayu da ita, in mutuwa ce ta raba, to da zan ɗauka a matsayin ƙaddara ce ta rabuwar ta mutuwa. To amma yanzu fa, inna ta riga ta koya wa zuciyana da ƙin ansan kowane irin laifi da mace za ta yi, wadda haka illa ce ga ɗa namiji ya rabu da matarsa ta fara akan dalili da bai kai ya kawo ba. Ba wai lallai in ƙaddara ya zo ba za a rabu ba, za a rabu. Amma rabuwa bakatatan ko na rashin adalci yakan sa namiji a cikin hali mawuyaci. Domin kafin ya dawo daga warkewar kurjin rabuwarsa da matarsa ta fari, sai ya auri sama da mata 10 ko 20 a rayuwarsa. Allah ya tsare mu, ya tsare abin da zai kawo rabuwar auren fari tsakanin ma'aurata. Duk mutumin da ya ce mata suna da yawa, to bai tashi aure ba. Dalili na na faɗin haka shine, idan ka tashi aure zaka fahimci ashe mata suna da ƙaranci wajen aure. Ba su da yawan da ake faɗi. Musamman in zaka samu mace ta gari da zaka aura, nan zaka fahimci ashe mata da ake cewa sun yi yawa ko sun yi arha, wallahi magana ba haka yake ba. Har yanzu mata suna wahala, musamman na gari. Ya kamata mu sani babu yadda za a yi rayuwar namiji ya rayu babu wata ɗawainiyar mace a ciki. Rabuwar aure ya sa ni na fahimci namiji ba yadda za a yi rayu ba tare da mata ba. Kuma babu yadda za a yi ka auri mace ba tare da tana da wani matsala ɗaya ko biyu da dama ya kamata ku rayu a hakan ka haƙura sai dai abin ya riga sauƙi ba. Kamar yadda shi ma namiji yana da tashi matsaloli masu tarin yawa da matan suke haƙurin rayuwa da shi duk da ba haka suke so ba.
Wannan shine sako da muke ƙoƙarin mu nuna a wannan zamantakewar aure da muka nuna kusan na season 11, wato kaka na 11 a zaman aure. Mun nuna irin abubuwa da yawa da ya riga faruwa, mun nuna yadda inna buƙatar ta Sule ya samu mace ta gari wacce ba ta da matsalar komai, wadda hakan ba zai yiwu ba. Tunda ita kanta inna a matsayinta na mace tana da wasu abubuwa na kurakuranta da haka mahaifina ya haƙura ya rayu da ita har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Masu kallon mu, ina godiya da irin saƙonni da muke samu, wato na yabo da kuma nuna irin ƙoƙari da aka yi a wannan shirin na zaman aure. Ina son in faɗa muku ku gyara zamanku, saboda zaman aure yana ƙoƙarin ya zo muku da wasu shirye-shirye wadda ba ma mu nuna su a baya ba kwata-kwata. Zaman aure kaka na 12, wato season 12, zai zo da abubuwa da yawa, wato na matsalolin aure da za a tattauna. Shine muke ƙoƙarin mu sanar da ku cewa yanzu za mu dawo sa wannan shirin namu na zaman aure ƙarfe 8:30 kowane ranar Lahadi na kowane sati. Zai ci gaba da zuwa muku kan allon TV ku, wato na YouTube da kuma na gida. Saboda haka ku saurare mu domin ganin yadda za mu zo muku da labarai masu tarin yawa wadda za su kawo saƙonnin zamantakewar aure wadda ba mu nuna su a baya ba. Muna godiya sosai da irin kulawa da soyayya da kuke nuna wannan shirin. Insha Allahu ba za mu ba ku kunya ba. Taken season 12 shine zaman aure matan ne ko mazan. Sai ku shirya domin ganin waɗannan saƙonni. Allah ya ba mu ikon kawo saƙonnin nan yadda za a karɓe su kuma a gyara zamantakewar aure a arewa. Na gode, sunana Ahmad A. Bifa, sai mun haɗu a wani satin. Bisalam.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.